Ba duka 'yar tallace wacce take ba ta kirki ba. Akwai 'yar talla mai mutunci, akwai 'yar talla mai kima, akwai mai yin talla kuma tana kare darajarta har ta gama rayuwarta ta yin tallace-tallacen ba ta tozarta doka ta shari'a ba. Amma wannan su suka fi kaɗan. Wannan shine adalci. Akwai kuma waɗanda suna yin tallace-tallacen abin ba a cewa komai, ɓarnar ta isa, ƙazantar ta isa. Yanzu zan fuskantar da zance na ne ga ku iyaye mata, don galiban idan 'ya'ya suka lalace to akwai tasirin sakaci da rashin kula da tarbiyya ta ɓangaren ku. Yawanci kun fi mai da hankali akan kula da yaranku, rigar da za su sa, takalmin da za su sa, kayan da za su sa na alfahari su shiga duniya a gansu, amma ba ku fiye mai da hankali akan yaya tarbiyyar 'ya'yanku za ta kasance ba. Duk 'yar tallan da ta shiga talla ta lalace, ina tabbatar miki insha Allah akwai tasirin mahaifiyarta ko iyayenta ko gidanta ko gidansu, akwai nau'i na sakaci. Shi sa tarbiyya, kyakkyawar tarbiyya, da ita ne zuri'a take gyaruwa, kuma shine burin dukkan wani uba kuma burin dukkan wata uwa. Duk ɗan kirki, duk uban kirki, duk uwa ta kirki, mafarkinta, burinta shine yarta ta samu tarbiyya ta ƙwarai. Shi sa musulunci ya ba da kula ta musamman dangane da abin da ya shafi tarbiyya, sannan ya sanya mata turaku da ainihin abubuwa da za su kafe ita tarbiyyar, kuma a tsinci ita tarbiyyar daga cikin littafin Allah da sunnan annabi. An yi rubutu masu tarin yawa, littattafai masu yawa da suke bayani akan yaya uwa ya kamata ta tarbiyyantar da 'ya'yanta. Wajibi ne mu sani cewa yaranmu da muke haifa kamar wani abu ne mai tsirowa a gabanki. Za ki dasa bishiya ko ciyawa ta girma har ta kai lokacin da za ki sare ta, ki cire abin da ke jikinta, ki ci moriya. Haka ɗanki, ke za ki haife shi ko ƴarki, ke za ki haife ta, tana ta tashi, tana tashi, tana tashi, ba kya ganin lokacin da take girma, amma kawai sai dai ki ga ta zama babba. Daga nan kuma za ki ƙoƙarin ki kai ta gidan mijinta, har kuma ki zo ki samu jikoki da za su amfanar da ke, su amfanar da ita. Al'atfal bihaja masa ila almutaba'a. Yaranmu suna da tsananin buƙatar mu rinka bibiyar sha'aninsu, mu rinka fuskantar da su, mu nuna musu muhimmancin tsare mutuncinsu, musamman 'ya'ya mata. Idan ana musu wannan, za su tashi da kyakkyawan tarbiyya ta yadda idan girma ya zo musu ba za a ji kunya ba insha Allah. Amma idan muka bar 'ya'yanmu suka tashi suka rayu muhmilin, an zubar da su, ba a mai da hankali a kansu ba, ba a damu da su ba, to sai a jira kuma rashin kirki da za a ga za su rinka aikatawa. Duk wanda ya shuka tsiya sai ya ga tsiyar. Duk uwar da ta yi ta gasa daga darar haihuwa don ta tara 'ya'ya, ta tara su kuma ba ta yi musu tarbiyya ba, to za ta ga kuttu da baƙin ciki a rayuwarta kafin ta mutu. Kamar yadda yanzu gashi nan muna gani, duk yadda kika gani a garin nan mazinaciya, akwai uwarta. Duk yadda kika gani a garin nan tana yawo da samari suna taba jikinta, akwai uwarta. Duk yadda kika gani Tana sace-sace da ɗauke-ɗauke, ai da uwarta, mai uwarta ta yi? Sai ɗaiɗaiku wanda sun yi iya ƙoƙarinsu, kuma fanɗarar 'ya'yan tafi ƙarfinsu. So ya kamata ku sani, idan za mu zargi 'yan talla, in dai za mu zargi masu yin talla, mu faɗi abubuwan da suke, to ya kamata mu fara zargan iyayensu da su suka ɗora musu ma tallan. Shegen son duniya a wajen iyayenmu mata, kwaɗayin duniya da neman kuɗi na a'uzu billahi ya yi yawa. Ki zo ki ɗora wa yarinya kayan talla jaura, ta je ta yi ni, ita bata je makarantar islamiyya ba, bata je ta boko ba, ta yi ni tana zirga-zirga. Kowane ya mace tana gidan iyayenta tana karatu, tana samun tarbiyya. Ke taki yar ta ƙare tana zirga-zirga, duka-duka jarin abin da take ɗauka ta fita da shi bai wuce na 1,500 ba. In an ci riba da yawa, a ci riban ₦70. A kan ₦70 yarki ta yi ne a titi saboda kwaɗayi. Da yawa a yau a wannan lokaci iyaye mata suna kawo kukan 'ya'yansu akan rashin tarbiyya. Bari in buga muku misali. Yanzu fa iyaye mata yanzu fa sallah fa ba sa iya tashin 'ya'yan su yi sallah. A cewa yaro je ka masallaci kai sallah, ba kwa tura 'ya'yanku da yawan ku, dan baya ma cikin gaban ku, ba harka ku ba ne ku ce yara su je su yi sallah a masallaci. Ballantana ta tashi ta tafi sallah, ya tashi ya tafi sallah asubahi kan Allah ji kan asubahi, wa ma zai je? Mai gidanki ma baya zuwa, ballantana ki tura 'ya'yanki. Akwai iyayen da suna kallon 'ya'yansu sallar juma'a ba sa zuwa juma'a. Akwai uwar da ta sani tana da yarinya budurwa, ta manyanta ta girmama, insha Allah Tabaraka wa ta'ala babu wata makarantar islamiyya da ta sa take zuwa, kowa ya sani. Wani bawan Allah ko wata baiwar Allah mace ce take hikaito yarta a labarin ɗanta. Mace ce yar uwarku, tana cewa wallahi yaronta tun yana shekara 7, 8 baya barin sallar jam'i. Ta ce abin yana bata mamaki, yaro ɗan shekara 7, 8 da an kira sallah a unguwarsu, kafin uwar ta farga ma ba ta neme shi, sai dai ta tarar da shi yana masallaci. Har sallah asubahi baya bari. Yaya lokacin sanyi, lokacin hunturu? Ta ce wallahi tana kallon yaron nan in sanyi ne sai ya ɗauki rigunan sanyi ya lafka a jikinsa, yana tsaye a bakin ƙofa, da ya ga ubansa ya fito sai ya bi uban. Wata rana uban ya shirya zai tafi sallar jam'i wani masallaci. Ga yaro ya kimtsa ya shirya, ya ɗauke shi ya kai shi. Sai wani cikin makota wanda ya je masallacin sai ya rufe uban yaron da faɗa, ya ce haba Alaji, yaya za ka kawo wannan yaro masallaci a wannan lokaci da ake tsananin sanyi? Ai yaro bai zai iya ɗaukan wannan sanyin ba, ka daina zuwa da shi. Uban nan dai bai ce mai mutumin nan komai ba, ya ci gaba da tafiya da shi yana zuwa masallaci a kowane lokaci. Saboda in ma ya ce yaron kar ya zo, yaron ma kafin ma ya shirya ma yaron ya shirya. Ya ci gaba da zuwa da shi. Yaron nan ga himma zuwa makaranta, baya wasa. Haka uban nan ya mutu ya tafi ya bar yaron nan ya ɗoru akan tarbiyyar da ya masa. Yana kabari Allah yana kai masa lada. Ke ma haka ya kamata ki tarbiyyantar da yarki, ki ja ta jikinki, ki nuna mata ita mace ce, kuma ki nuna mata jikinta yana da tsada.
Ki nuna mata Allah yana fushi da duk macen da take barin jikinta ko take shiga cikin maza tana wulaƙanta kanta. Ki nuna mata ke ba haka kika yi ba, kin rayu cikin mutunci, iyayenki sun miki tarbiyya, ki ce ke ma haka kike so ta rayu. Amma yanzu matsalar ku, 'ya'yanku daban ku daban, nesa kuke da su, ba kwa zama da 'ya'yanku mata. Yasa za ga yarinya ta tashi a unguwa da mutuncinta da girmanta da waye ɗinta, amma wallahi da an yi aurenta aka kawo maka gida, yanda ka san wato bata taɓa samun tarbiyya ba, ta yi ta hauka wa mijin, saboda uwarta bata ja ta jikinta ta tarbiyyantar da ita tarbiyya ta ƙwarai ba. Kaɗan ne yanzu daga cikin iyaye su suke kiran 'ya'yansu su tarbiyyantar da su tarbiyya islamiyya rashida. So kun ga ashe tsakani da Allah yana ga cikin abubuwa masu muhimmancin gaske da ya kamata ku mayar da hankali a kai, ku kula da 'ya'yanku. Mun fi himmatuwa akan al'amari na duniya sama da al'amarin lahira. Duniyar muke so mu tara. Mun mayar da 'ya'yanmu yau su ne karnukan farautan da za su je su nemo mana kuɗi mu yi kuɗi. Wata ta mai da yarta yadda kika san mashin ɗin a caba, haka ta mai da yarta. Za ta je ta nemo mata kuɗi ta kawo mata. Zai yi wahala ku a tara kuɗin aure da wannan tallan. Yanzu ga yarinya tana sai da goro, ta yi kwalliya, ta fitar da ƙirjinta, ta yi lalle, ta ɗage zaninta. Goron nan gaba ɗaya idan kika taya shi bai wuce 350 ba, a kan farantin goron gaba ɗaya bai wuce na 350 ba. Amma wallahi sai ta yi awa 5 tana yawo da yamma tana sayarwa da mutane goro. Idan ta je, wannan ya magana da ita, wannan ya taɓa hannunta, wannan ya mata kaza, wannan ya mata kaza. Ya kamata ku sani shi itace tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya riga ya bushe baya tankwarwa. Shi yasa kuke rikici da yaran ku 'yan mata, ba sa iya sarrafuwa. Akwai matar da ta bugo mun waya tana cewa taimaka mata da addu'a, yarinya ta yatta ta fanɗare mata, ta je ta shiga ƙungiyar nan ta ƙungiyar mata waɗanda suke maɗigo da kusantan juna. Uwar wallahi nake gaya miki ba za ki taɓa ganin ma fuskar ta ba, kullum makaranta, hijabi kirif, ga niƙabi kirif, amma Allah ya jarrabe ta da wannan ya ta hanyar ubanta bai da kula. An yi aure an rabu, ita tana wani gidan mijin, ita yar tana wani gida. Sai gashi yarinya nan ta fada hannun 'yan secret society, ta fada hannun 'yan lesbians. Yarinya an mata ma magana aure ta ce ba shi ne a gabanta ba, don tana da harkokinta. Sai saurayi ɗaya ya ɗauke ta su yi tafiya su tafi Lagos, sai sun yi wata 2 ya dawo da ita. Wata ran kiji sun tafi America, saboda kyakkyawar yarinya ce, tana da jiki irin na mata, ga haske Allah ya bata, ga kaza ga kaza ga kaza. Makarantar ma da take ta daina zuwa, yawon duniya kawai take yi. Wannan ta yi kuka, ta yi kuka, ta zubar da hawaye, ta rasa inda za ta sa kanta. Allah kiyaye mu. Idan kun lura a tarihi, watakila yarinyar tana karama ba a mai da hankali a kanta ba. Sannan kuma uwa uba, idan uwa tana son yarta ta zamanto mai tarbiya, idan uwa tana so yarta ta zama mai tarbiya, to ita kanta uwar ta zama mutum mai kirki. Kar mutum ya zo yana ƙoƙarin hana wata ɗabi'a, shi kuma yana da ɗabi'a. La tana an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Kar mutum ya zo yana hana wata ɗabi'a kuma shi yana aikata irin wannan ɗabi'ar. Salahul ummi, uwar ta zama ta ƙware ta kirki, yana da matuƙar muhimmanci wajen samar da tarbiyyar 'yarta. Kuma shi yasa mazaje aka ce duk wanda zai aure ya nemi, duk wanda zai yi aure ya nemi mata ta kirki, matar arziki, matar ƙwarai. Kadda mutum ya je ya nemo matar banza, don tana da tasiri wajen me? Wajen ginuwar tarbiyyar 'ya'yan da za ta aura. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake ce mana fadfar bi zati dini taribat yadaka, ka ribata da mai addini sai hannunka ya samu albarka. Idan kin zama mai addini, insha Allah muna kyauta miki zaton 'ya'yanki za su zama mai addini, sai dai wani tsautsayi da zai iya gindayawa, Allah kiyaye. Al'ummu saliha mithlu al-ardi salihati lizzara ko lizira'a. Uwa ta ƙwarai daidai take da wato ƙasa ta ƙwarai wajen shuka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kwadaitar da mu mu yi ƙoƙari mu samar wa 'ya'yanmu iyaye na ƙwarai, kuma ta dalilin iyaye na ƙwarai din ake samun 'ya'ya na ƙwarai. Shi yasa Annabi ya karantar da mu ko saduwa za a yi ta aure, to ya kamata a rinka ambatan Allah dan a samu 'ya'yan da Allah zai ba da kariya, shaidan ba zai yi tasiri a kansu ba. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai sadu da iyalinsa, law anna ahadakum idza ata ahlahu qala bismillahi allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana faqada bainahuma waladun lam yadurruhu shaytanun abadan. Wannan wajibi ne ga iyaye mata su haddace wannan addu'a, wajibi ne ga su maza su haddace wannan addu'a. Duk wanda yake so ya samu ɗan kirki, ɗan arziki, to ya rinka yin wannan addu'a yayin saduwar aure. Da ɗayan ku zai sadu da iyalinsa zai rinka yin addu'ar, ba namiji kaɗai yake ba, duka ana yi. Matar tana yi, mijin ma yana yi. Ɗaya ta sai ce da mu shaidan, kuma ka nisantar da shaidan daga abin da ka azurta mu da shi. Idan Allah ya azurta samun ɗa, in aka samu ɗa ko aka samu ɗiya a wannan saduwa da aka yi aka addu'a, to shaidan bai isa ya yi tasiri akan wannan ɗan ba. Kin ga tun ran gini ran zaɓe, ran zane. Ashe rashin yin wannan addu'a din yana taimakawa matuƙa wajen rashin samun 'ya'yan ƙwarai. To amma damuwar shi ne ita kanta uwar bata ma je islamiyya ba, ballantana ta ji addu'ar ko a koya mata ko ta haddace addu'ar. Wannan shine albarkar ambaton Allah yayin da za a sadu. Kuma yana nuna mana muhimmancin lazimtar zikiri da ambaton Allah har lokacin da za a yi buƙata irin ta aure. Wani bawan Allah ya je wajen wani malami ya ce, da Allah wai ya zan yi tarbiyyantar da 'ya'yana, yaya ake tarbiyya? Malami ya tambaye shi, kai shekarar ɗanka nawa? Ya ce wata 4 ne ma. Na'am, kin ji bayan Allah na kware, ɗansa yana wata 4 har ya fara fita wajen malamai yana tambayar yaya zai tarbiyyantar da ɗansa. Iya wata 4 kawai. Ba ke ba, wataƙila sai yar ta balaga ma ta fi ƙarfinki lokacin za ki rinƙa fatawa. Amma abin mamaki, bari ku ji abin da malamin nan ya faɗa. Malamin sai ya ce da mutumin, tab, yau ai kai tarbiyya ta wuce maka. Yanzu ɗanka har ya kai wata 4 sai yanzu za ka rinka tambayar ya ake tarbiyya? Ya ce fatatkar tarbiyya. Ya ce akar makallawa ya za a? Ya ce ai tarbiyya ana yin ta ne, tana farawa ne tun lokacin da aka fara neman uwar da matarka da za ka aura. Daga nan ake fara tarbiyyar 'ya'ya, tun lokacin za ka fara neman mata aure. Kin ji? Kenan daga nan ya kamata mu gane cewa wai ba wai ma tarbiyya ana samun ta ne lokacin da aka haifi ɗa ba, ko bayan ɗan ya yi wasu shekaru ba. Ana ma samun tarbiyya ne tun lokacin da ake zaɓen matar da za a aura.
Muna sakaci ƙwarai da gaske. Ina maimaita muku, kina da tasiri ko da yarki mai tallace, ƙarfin tarbiyyanki yana da tasiri wajen wato tsayuwar yarki ba za ta fanɗare ba. Ga Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ali Sunnati wal Jama'a, yana ba da labarin abin da mahaifiyarsa take masa tun yana yaro. Ya ce mun rayu a garin Bagadada. Mahaifina Allah ya yi masa rasuwa tun ina yaro. Na yi rayuwa tare da mahaifiyata. Ita take tashi na tun kafin asubahi, ta tashe ni, ta ɗumama min ruwa, ta bani tun kafin asubahi ne alwala. A lokacin ina da shekara 10. Ta ce haka za mu zauna mu yi ta sallah da ni da ita. Ina ganin tana yin sallah, ni ma ina yi, har sai in mun ji an yi kiran asubahi, sai mahaifiyata ta ɗauke ni, ta fito da ni ƙofar gida, ta raka ni har masallaci. A je a tada sallah, ta jira sai mun yi sallah. Sannan idan ana karatu a masallaci ta ce in zauna. Ina yaro shekara 10, bana ma fahimta wani abu. Uwata ta ce in zauna in jira sai har in rana ta fito. Sai ta koma gida. Idan lokaci ya an tashi a karatun asuba, sai ta zo ta ɗauke ni. Ta ce, ya ce bayan na girma, ita da kanta ta tura ta ce in tafi je in nemo ilimi. Shi sa wani malami yake cewa inna li ummi al-imami Ahmad min al-ajr mithlu ma libniha. Lalle mahaifiyar Imam Ahmad tana da lada irin na ɗanta. Ki gani, duk ladan da Imam Ahmad ya samu, to mahaifiyar tana da wannan lada, dan ita ta tsaya wajen yi mai tarbiya. Dan Allah an tambaye ki, sau nawa kika taɓa raka ɗanki masallaci? Don Allah, ko da asuba ko da rana. Amma sau nawa kike zuwa gidan biki inda ake kiɗa da rawa da waƙa? Akwai wata baiwa Allah, ɗalibanmu ne, ni na sani wallahi, matar kirki, baiwa Allah, tsohuwa ce, duk da bata daina haihuwa da wuri ba. Wallahi akwai wani yaronta a masallaci, ita take fitowa da asuba, uban direba ne baya zama, ita take fitowa da asuba ta ɗauki yaron nan ta raka shi masallaci. Sai ta kawo shi masallaci ta tura ta tafi. Sai ta ce ya zauna a masallaci kai ya fito sai gari ya waye, rana ta fito, zai tafi makaranta, sai ya dawo. Matan nan tana wannan abun, aka bani labari, muka yi mata addu'a, muka yi mata fatan alkhairi. Ashe ba za ta daɗe ba, sai gashi wata ran ayyako mana ta mutu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kiwon uwa shine ke da tasiri wajen ainihin wato tsare tarbiyyar ‘ya'ya. Kuma addu'a tana da muhimmanci. Kullum ki rinka yin addu'a Allah ya baki zuri'a ta ƙwarai. Ba wai gadara aure, gadara kishin haihuwa, kishi yake tana haihuwa, ke ma kina nan sai kin haihu. Nema ake, har wani gasa ake na kishiya. Ta haihu, wallahi ni ma baɗi sai na haihu. Ba dai 'ya'yanta kaza ba, ni ma sai na kamo ta. Wai har wannan abun ake yi. Annabin Allah Zakariya ya sha yin addu'a yana roƙon Allah ba shi zuri'a ta ƙwarai. Hunalika da Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya yana addu'a yana cewa ya Ubangiji, ka bani zuri'a mai tsarki daga gare ka, lalle kai mai jin addu'a ne. Idan kina so ki samu 'ya'yan kirki masu kare mutuncin kansu, ki yawaita yin addu'a, dan ɗan zamani sai da addu'a. Alƙur'ani yana ba mu labari matar Imran, mahaifiyar Nana Maryam, ta kasance mai tsananta yin addu'a waɗanta kafin ta haife shi da bayan ta haife shi. Allah ce zurriyatun ba'dhuha min ba'dhin Wallahu samiyun alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. Yayin da ta haifi yar sai ta ga ashe mace ce, ce rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama. Ita kanta Nana Maryam sai da aka yi addu'a kanta kafin haife ta. Addu'ar da aka yi wa Nana Maryam ne Allah ya sa ta haifi Isa alaihi salatu wassalam. Kin ji albarka addu'a. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha, kin ji, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ina neman ka tsare min ita da ita da zuriyarta daga shaidan jefaffe. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Addu'a kullum ɗan kenan hannun kina mai addu'a, Allah kai masa albarka. Banda zagi, shegen yaro, kai dai kayi asara a rayuwarka, shegiyar yarinya baki da kirki, wannan dai kin shiga uku a rayuwarki. Haka iyayenmu mata yau abin da suke ga 'ya'yansu kenan. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisi sai Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin Al-Adabul Mufrad cewa Allah Maɗaukakin sarki yana gaggawan karɓan addu'ar uwa ko uba akan ɗanta ko ɗansa, addu'ar nan ta alheri ko sharri. Ku rinka faɗan alheri akan yayanku. Ba a san muguwar addu'a, zagi. Idan kika zazzage ta kika tsitsine mata, haka za ta rayu a tsine. Daga yarinya ta zo ta girma, ta yi girma, ta gama shaidancin nata, abu ya zo ya lalace. Kuma duk wacce ta bar yarta tana talla tana wannan shaidancin, wallahi na farko dai ba ta samu miji akan kyari ba, sannan kuma ma ba lallai ba ne ta samu na kirki. Sai an gama shaidancin sai a zo. Kwanan na wata baiwa Allah ta bugo waya, akar makallawa taimaka da addu'a, do Allah wallahi ga ta nan, wallahi malam aure nake buƙata, aure ya malam, aure nake so, aure wallahi ido a rufe. Malama yarinya ce budurwa, ta girma ta kai munzalin auren, auren ya ki zuwa, ya ki kwata-kwata. An yi an yi abu ya gagara. Bokon ne an je an yi boko, yan aƙidar boko an je an yi, an gama an samu takardar, yanzu aiki ma ake yi, an shiga banki ana aiki, ga kuma jiki ya girma, in kin ganta sai kiga kamar uwa ce amma budurwa ce. Ta ce malam aure nake, kamar na kwata nake nema, ga motar hawa, kullum za a yi wanka a tafi ofis wajen aiki. Su abokanan aikin nata sun ƙi su aure ta, ita kuma ta yi girma wa samarin unguwa. Kuma lokacin ana yarinta an yi tashar holiya, an bi maza, an yi iskanci a jami'a, an yi duk abin da za a yi. Mutane kuma suna da shi a tarihi. Da mutum ya zo yana neman ta sai 'yan unguwa su ce kai kai nesa da yarinyar nan, ta bi maza da, yanzu kuma ta tuba. Amma wa ya gane ta tuban? Shi yasa wallahi duk uwar da ta bar yarta tana yawon tallace-tallace, ta bi maza, ta yi shaidanci, ta yi kaza, ta yi kaza, to ina gaya muku aure ma sai ya gagare ta. Ki zo ga ta ta girma, ta zama har ma ta girme ki ke ma a gangan jiki, auren ya gagara saboda ta lalata rayuwarta, maza sun lalata ta. A yi ƙoƙari a kiyaye don Allah iyaye na mata. Ki ƙoƙari ki nemi mijin ƙwarai wanda zai taimake ki ku yi wa ‘yarki tarbiyya. Duk yadda kike da addini, Duk yadda kike son yarki ta zamanto mai tarbiyyar ƙwarai, wallahi idan baki zaɓi mijin ƙwarai ba kin shiga uku. Ku daina auren mutane saboda rigunansu masu kyau. Ku daina auren mutane saboda suna da manya-manyan motoci. Ku daina auren mutane wai don suna da manya-manyan gidaje ko suna da manya-manyan shaguna ko suna da kujera ta siyasa ko sarauta ko na abu. Ku auri mutum dan Allah. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo neman yarku ko ta zo neman miji wanda kuka yadda da halinsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. Hali da ɗabi'a da addini, abinda annabi ya ce a zaɓa ke wannan su ne sifofin da aka ce a zaɓa. Illa tafalu, idan ba ku yi haka ba za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi mai girman gaske. Ku daina hankoro kuna kwaɗayin duniya don aurar da yayanku. Manya-manyan gidaje nan kuke so ku kai yayanku. Akwai wanda take zaune a babban gidan, wallahi tallahi wacce take a gidan kara ta fita kwanciyar hankali. Sirri ne, Allahu alamu. Akwai wanda mijin ma ta neme shi wallahi bai da ma lokacinta, ya waiwaice ki ma wallahi sai dai da zagi tsakaninku da shi. Akwai talakan da kuma kullum kina tare da shi sai yanda kika yi da shi. Wancan ko yana da wasu matan banzan a waje, ko kuma yana da wasu matan da sun fi ki matsayi, ko waiwaye ki baya yi. Uwa ita ce makarantar farko ga ɗarta ko ɗanta, kuma uwa ita ce take da abin da za ta sa na kafa tarbiyya a gidanta. Ita ce almurabbil asbaqu qabla al-abi, ita ce take gaba da kowa sama da ma uba a wajen tarbiyya. Tausayin uwa da jin ƙayin uwa ya fi na uba akan 'ya'yanta. Uwa musulma ita ce hasken gida, da ita ne 'ya'yanta suke samun tarbiyya. So ashe magana tana kanku ne. Wannan harkar talla da ake faɗa yanzu zan fara magana a kanta. Na'am, saboda adalci na zance, akwai iyayen da larura ya sa suke tura 'ya'yansu su yi musu talla. Larura wannan ba za ka kore ba. Yanzu akwai uwar da uban ya mutu ya bar mata marayu, yara 'yan mata da maza ga sunan bila adadin wajen 17 ko 18 ko 20. Shi kuma talaka ne miskini bai da komai, haka ya mutu ya batta. Sannan kuma ba ta da mai taimakonta, dangin mijin ba sa taimaka mata, ba ta da yayye ko ƙanne maza da za su taimake ta. An bar mata siyarin gudanar da gidan, gidan gado ne shi ɗaya suka ci suka tsira da shi. Dole ta sa take yin jaura, take yar sana'a, ta tura 'ya'yanta su je su dan sayar, dan abin da aka samu na riba a yi cefane da shi ko na makamancin wannan. An tambayi wata mace, ke me yasa kike dora wa 'ya'yanki talla, ba kya barin su a gida tare da ke? Tace wallahi a tallan nan ba dan riba nake yi ba, amma idan muka yi abincin tallan a ciki ne za mu samu abincin rana a gidan, albarkacin ɗan abin da mu ɗauki na jauran da za a sayar mu bayar a ciki, kuma mu ɗan ɗiɗɗiba yara a ɗan tsatsakura musu a kwano su samu ɗan abin da za su ci. Wannan ɗin shine ribar kawai, amma abin da ya tafi shi yake dawowa kawai. Me yasa? Ba ta da mai taimakonta, ba ta da gwamnatin zai taimaka mata. To ki gaya ma, idan ba ta sana'ar ba ko ba ta jauran ba, ya za ta yi? Akwai wanda uban ya mutu ya bar mata yara da kuɗin makaranta, ‘yan uwansa ba sa taimaka mata, lokaci yayi da za ta biya kuɗin makaranta babu. Wannan dole ta sa yarinyar idan ta dawo sai an ɗora mata kayan talla ta je ta sayar, da shi ne za a rinka yin asusu har a samu ɗan abin da za a biya mata kuɗin makaranta. Wannan ma dole ne mu sa su a lissafi.
To amma duk da larura ta sa ana yin tallan, kenan akwai tallan da larura ta sa ake yi. To tunda larura ne ta kaddara, to bai kamata a keta dokar Allah saboda ana aikata larura ba. Akwai kuma matar da wallahi tsabar ra'ayi ne sha'awar tallan take yi. An yi magana ta ce, a'a, ni ma uwata da talla ta girmar da ni. Ba wani ribar kirki, kawai da yarinya ta je ta bata lokaci, babu zuwa makaranta, ba komai. Sha'awa ake aje a yi tallan kawai. Ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, ba ta da matsalar biyan kuɗin makaranta na 'ya'yanta. Kai akwai ma uban yaro ko yarinya da gatansu, amma sai ta yi tallan, tunda tallan dai shi ake so a yi. To waɗannan su ne abin magana. Dukanku gaba ɗaya, da wanda suke da wancan uzuri da larura da wanda ba su da larura, ya kamata ku ji illolin talla. Ɗaya daga cikin illolin a gurguje, illolin talla ga 'ya mace, na farko dai kashe ilimi ne. Duk yadda aka ɗora ta a titi tana yin talla ko tana zuwa kasuwa talla, to gaskiya an kashe mata iliminta. Masu ɗan dama-dama ne ma da safe take zuwa makarantar boko, da yamma islamiyya, ko Allah ji kanta, bara a je islamiyya ba, gwanda a je a yi jaura. Daidai yake da kin ɗaure yarki ba kya ba ta ilimi, ta zama jahila. Ba yanda za a yi ta je gidan mijinta ta zo da wani abu na alheri na ilimi, saboda haka za a kai ta dinkim. Kenan daga cikin illolin talla akwai kashe ilimi da tabbatar da jahilci. Kuma duk yarinyar da take talla za ga ko a makaranta za ga ba ta da ƙoƙari galiban, ba don wani abu ba, saboda ba ta da lokacin da za ta yi karatu. Ilimi kuma kun san wajibi ne, haka annabi ya gaya mana, neman ilimi wajibi ne ga mace da namiji. Da ilimi ake sanin Allah, da ilimi ne ake bin dokokin Allah. Ya kamata ki sani ya ke uwa, ke ɗin talla kika yi aka aurar da ke? Me zai cutar da ke don kin haƙura tura yarki talla? Abu na biyu, gangan jikin mace, ni'imar mace ma 'yar talla, ni'imar da take tattare da ita bai kai wacce take zaune a gida ba ta zuwa talla ba, saboda akwai nau'i na wahala a tattare da ita. Gaɓoɓinta ma bushewa suke kamar na namiji, saboda yawan zirga-zirga, ɗauki sunkuya tashi, ɗauki wannan kai wannan da waye da sauransu, ga yawo kamar kaza. In dai ba wacce take da sana'ar a wuri guda take zaune ba. Ita ko mace ana so a same ta da cikakke da wadataccen ni'ima a tattare da ita a gangan jikinta. Wannan yana ƙara mata daraja da matsayi a wajen mai gidanta. To wannan kuma ta ƙare garantoyi, yawo take yi kullum, ta gaji. Ko akuya ce wacce take yawo da wacce aka ɗaure ta, ko in ce da ke rago, ragon da yake yawo yake zirga-zirga a waje da wanda yake a ɗaure turka shi ake abinci ake bashi, kitsen jikinsu da bambanci. Haka ne? Kenan yana rage mata kukan mace ɗin. Abu na uku, yana sa ya mace ta buɗe ido. In na ce buɗe ido a nan, talla tana sa mace ta zama mara kunya wani lokacin. Yanzu yarinya za ta buɗe baki ta yanka miki wata magana da baki taɓa tsammanin ta san wannan maganar ba. Buɗe ido. Ta ido tana zubewa. Me ta ido? Kunya. 'Yan matan da an sani suna da kunya sosai a tattare da su. Ba sa iya tsayuwa mai tsawo suna magana da maza. Kai wallahi 'yan mata na da ubansu da ya haife su ba sa iya zama su ɗau lokaci da shi. Ya mace wallahi ba ta iya daɗewa da ubanta, tafiya take yi nan da nan kawai, ɗan alaƙa gajeriya ce.
Amma yau 'yan matan yanzu to ta tsaya da namiji tana talla nan, sai namiji ya zo ya minti 15, ga ta gashi tana kallon ruwan idonsa yana kallonta, kuma babu abin da ba zai gani ba a jikinta. Ta saba da maza, ta zare ido gau, in gaya miki, tana faɗin maganganu daga ƙannanta da yayyanta zaki gane. In ta tukuikoyo wata ashar ta jefo wata ƙanwata da ta yi mata laifi, abin zai baki mamaki. Saboda me? Ta je ta koyo a tasha, yar talla ce, a tasha take talla ko a kasuwa take talla. Wanda kuma mace ana so ta zama mai kamewa, mai kiyaye bakinta. So akwai wannan fitsarar da kunya. Saboda kunyar mace fa ana sifanta annabi fa, kunyar annabi ake sifanta shi da kunyar mace. Aka ce manzon Allah yana da kunya kamar al'azra fi khidriha, kamar yarinya budurwa da take cikin gidansu a ɗakinta. Da yarinya budurwa da take cikin ɗakinta a gida, kullum idan an shigo unguwa ma, in aka shigo gida ba za a san akwai yarinya budurwa ba, saboda ko fitowa a tsakar gida ma ba ta iya fitowa saboda tsabar kunya. Amma 'yan matanmu na yanzu, yarinya budurwa a gidansu akwai samari matasa da 'ya'yan uwarta da 'ya'yan kannan mahaifiyarta da 'ya'yan makota da waye, yarinya za ta shiga banɗaki saboda 'yar zamani ce, ta yi boko, ta shiga talla, ta sheƙe, idanta ya buɗe, haka za ta shiga ta yi wanka ta fito tsakar gida, daga ita sai zani ƙwaya ɗaya a jikinta. Wata ma wallahi tawul take ɗaurawa ta ratsa tsakar gidan nan. Kai, akwai wanda take shafa mai a tsakiyar gida da samarin gida suna kallonta, saboda kunya gaba ɗaya ruwan kunyan ya zube a fuskanta. Yanzu za ki iya ki je ki wanka ki ratsa tsakar gida daga ke sai zani ana ganin jikinki? Me ya jawo mana wannan? An cire mata kunya, tana kallon fima-fimai, tana shiga cikin maza, tana wayewa da sauransu. Ta canja zani a gaban maza, saboda lokacin da take wurin tallan ta sha zuwa tana buɗe zaninta a gaban maza tana ba su abinci. In zaninta ya kwance a gabansu za ta yaye zanin, ana kallon siket ɗinta, wallahi ta yaye zaninta da ɗaura. Ɗan kauce wannan ma da mata suke, ita ba ta yi, da yake shaidaniya ce. Ko kun san cewa yanzu daga cikin 'ya'yanku mata akwai waɗanda wallahi a gaban maza suke, sai ta zo za ta wuce ta wajen maza sai ta jefar da gyalanta, ta saukar da shi ya sauka kafaɗarta, ana ganin gashinta, ana ganin kaza ɗinta? Ko kun san akwai masu wannan? Ko kun san akwai wanda suke canja zani? Yanzu ba kwa ganin tarbiyyar matanmu yanzu, ya mace tana shayarwa za ta zo bakin titi tana jiran motar haya. In Allah ya sa da a bakin titin nan za ta ciro ɗanta yana kuka, za ta bashi mama, ta sa hannunta a breziyarta ta zaro a bakin titi a raha kyauta, ta buɗe tana ba wa yaron ta nono. Kai, bari in gaya muku, ba ma a bakin titi ba, a motar haya. Matan Bahaushe, matan Fulani, a motar haya mace tana cikin tsakiyar motar haya, in ɗanta yana kuka yana buƙatar nono, haka za ta ɗage hijabin nan haka ta yayi, ta fitar da mamanta araha ta bashi ya sha. Kowa yana kallo, makota duk su sha kallo. Subhanallahi alazim. Bari in gaya miki, a makarantun islamiyya ma inda babu tarbiyya, malami yana karantarwa a aji, wallahi mace ɗanta yana kuka za ta ciro a kan teburi, ta ciro nono tana bawa yaron nan nono, sai dai malamin ya juya baya, shi ya jiyo, ko ya kalla ko kar ya kalla, wannan shi ta shafa. Haba da Allah, yanzu dan Allah matsayin mu bai wuce wannan ba, kimar mu bata wuce wannan ba, darajar mu bata wuce wannan ba. To daga cikin illolin yin talla yakan sa mace ta buɗe ido, ta ƙeƙashe, ta zama feƙaƙƙiya. Na sha ganin mace a kasuwa tana talla, ta ɗauki gyalanta ta ɗaure ƙugunta gida biyu, za su yi doke-doke da wani dan bai bata ₦50 ɗinta ba. Bari in gaya muku wani abu guda. A tallan nan kuɗi fa idan suka zo bayarwa, akwai wanda wallahi za ta ba namiji kuɗi sai ta tafa ma da hannunsa. Akwai wanda wallahi sai ya riƙe hannunta zai karɓi kuɗi. Akwai wanda sha'awa ma take, yana ɗan miƙa ne ya karɓa, sai ta taɓa hannunsa dole saboda ta samu wata biyar buƙata ko ya take. Haba da Allah iyaye mata, wannan wulaƙanta kai da me yayi kama?
So mu da muke kira akan addini ko muka yadda za mu bauta wa Allah a rayuwar muka ce addini shine abin yi, ya kamata mu faɗakar da kanmu da 'ya'yanmu. Shi yasa wallahi ni kullum ina faɗa a wajen wa'azi da karatu, ina ganin wallahi in ba dole ba ya kamata a haƙura da sallar nan. In dai bai zama dole ba a haƙura da ita shi yafi, saboda sharrin da ke cikin tallan nan yayi yawa wallahi. Daga cikin illolin talla, a nan ne idan mace koda tana da tarbiyya sai ta je ta koyi rashin tarbiyya, ta koyi zina. In kin ga dama ki ce ta dalilin talla mata suna koyan zina. Na'am, akwai wanda ake yin cinikin kayansu gaba ɗaya, sai a ce shinkafar taki gaba ɗaya ta nawa ne? Ta ce ba, sai ta ce ba ma dai da yawa ba ne, 2,750, da miyar da naman da komai da shinkafar da komai. Sai ya ce ya sai, amma da sharaɗin su haɗu a wuri kaza. Ta rabar da abincin wa abokanansa ko a kai wajen aikinsa ko a kai wani kuri, ita kuma ya tafi da ita sai ya yi barna da ita. Ta yadda ta ba da mutuncinta, ta ba da jikinta a yi lalata da ita don a mata juyen wannan abincin. Wannan ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Akwai matan da suke mafiya mata mafiya haɗari, 'yan talla mafiya haɗari su ne wanda suke kai wa magina abinci, masu gini. A yi haƙuri, ba sana'an nake taɓa ba, ina buga misali ne. Galiban ana samun koke-koke suna yawa wa masu gini, birkiloli suna lalata 'ya'yan mata, suna da rasar kunya da yawa da yawa da yawa a cikinsu. 'Yan tallan mai a cikin 'yan talla ma wanda suka fi kowa haɗari irin 'yan talla na masu gini. An sha kama yarinya a gida da ake ginawa a tsakanin bulo da bulo ana lalata da ita. Akwai wata idan ta ɗauko tallanta tun ƙarfe 11 za ta kawo abincin nan a wurin masu ginin nan, wallahi har ruwa take ɗebo musu. Akwai wanda za ta tsaya ma idan wukar filasta ta faɗo ita za ta ɗauka ta miƙa, su za su sai abincin. Za ta zo ta zauna ne ba za ta tashi ba sai ƙarfe 5 in masu gini sun tashi, a lokacin ita ma za ta tashi. Ki duba yanzu halin da ake ciki, yarinya budurwa ki fitar da ita daga gidanta tun ƙarfe 10, ba za ta koma gidanki ba sai ƙarfe 5. Kin kashe mata rayuwa wallahi totally. Wallahi gwanda ta zauna a gida ta kwanta ta huta ta yi zikiri ta yi salatin annabi, ta dawo a gajiye. Yar makarantar islamiyya ta makarantar daren nan ma da ake yi ba za ta iya zuwa ba dan a gajiye take. Iyayena mata, ku ɗauki wannan faɗakarwa da muhimmanci. Ko da ke yarke ba ta talla, ki isar da wannan saƙo ga waɗanda suke wannan talla, ku kare mutuncinku da darajar ku. Ko kin san cewa akwai matan da suke samo ciki na shege a talla? Ta dalilin talla za ta samo cikin shege. Yarinya ba ta taɓa sanin namiji ba, ta dalilin tallan nan za ta san namiji. Kuma a wannan gaba akwai iyayen da su suke taimakawa wajen 'ya'yansu su je su yi ɓarnar. To uwa ne za ta ɗora wa 'yarta talla, idan ta ɗora mata sai ta daki da gadon bayanta, dan abu kazan ki karki yadda ki damun da komai sai kuɗi sai kwano, duk abin da zaki sai kin sai da kayan nan. Akwai yara 'yan mata da aka kama sun yi tallan ba su sai da kayan ba, suna ta raɓa-raɓa sun ƙi su koma gida, saboda ta san idan ta koma gida ba ta sai da kayan nan ba uwarta sai ta mata ɗan karen duka. Dan abu kazanki ina kike baki je kika sayar mana da abincin nan ba. To yanzu wannan yarinyar idan za ta samu wani wanda zai saye mata ya bata kuɗin ya lalata da ita, ba za ta bayar ba. Alhali za ta je ta yi wannan zinan da za ta yi din, ko ya je ko bai zina da ita ba, ya yi amfani da gangan jikinta. Ai kin ga ya koya mata fitsara da rashin hankali da rashin mutunci. To wallahi za ta iya ba da mutuncinta a taɓa mutuncinta dan a biya ta wannan kuɗin ta kai wa uwarta akan ribar da bata wuce naira 65 ko 70 ba. Yanzu yalan Bello fa za ga 'yan mata suna sayarwa wannan ɗata ɗin a ɗan faranti haka za ta ɗauka ta ɗora tana tafiya ta kewaye kasuwa, sai ta yi awa 7 tana tallan ɗatar da bata wuce naira 270 ba. Ta kashe lokacin, ta kashe rayuwarta.
So ina kira ga iyaye mata, ku duba waɗannan matsaloli, duba na basira, duba na haƙuri, duba na jin ƙai, duba na tausayi. Ku tausaya wa kanku. Daga cikin matsalolin da suke damun mu kenan. Akwai wani gari wata ran da na je karatu, na lura na ga gaba ɗaya garin, mutanen garin matansu talla suke yi. Wallahi idan yamma ta yi, idan kika zo bakin garin gaba ɗaya 'yan mata ne, wata yalan bello, wata biredi, wata goro, wata kunun zaƙi, wata ruwan sanyi, ha? Wata shinkafa da wake, wata kuma da miya, wata kuma kaza, ke har nama. Nama fa, ki duba wani abu, me alakar mace da tallan nama? In na ce nama, naman miya. Wata ta je ta sayo salat, salat ɗin nan gaba ɗaya sarin salat ɗin da za ta yi bai wuce na ₦100 ba, haka za a loda mata shi, ta je ta zagaya tana bi. Wani abun ma ba saya ake ba, amma sai ta saya. Wata fa har ɗinya fa, ɗinya, kanya, gwaiba, lemo da ayaba wanda ake kasawa a tebur, sai ta je gurin masu 'yan teburi saboda talauci ya mana yawa, ta je ta ba da farantinta a zuba mata lemo da ayaba, ta je ta zagayawa. Mai lemo da ayaban ya ɗora nasa, ita ma kuma talla za ta je ta, sai ta gama sayarwa ta dawo ya ba ta ₦100, ta koma da farantinta. A ba ta ƙwaya uku, ƙwaya huɗu matattu ruɓaɓɓu ta kai wa ƙannanta. Idan kuna so ku yi talla mai mutunci, ga abin da ya kamata ku yi. Akwai talla da ya kamata a yi. Yarki yarinya budurwa za ki iya sa ta ta yi, amma an ware mata lokacin karatunta, kamar misalin irin 'yan kunne, ta sa a ɗan leda, a ɗan kit, tana bi gida-gida tana sayarwa matan aure. Wannan babu aibu a ciki, ba wai tallan da za ta je cikin maza ba. Ke mata sarin 'yan kunne da sarƙoƙi da takalman yara da atamfofi da gyale-gyale da hijabi na yara da na manya da niƙabai da zobe da takalma na mata. Ta samu 'yar jaka tana ratayewa a kafaɗar, tana shiga gida-gida. Ina kwanan ku lafiya, ga kayan talla na kawo muku. Idan an ware mata lokacin karatunta inda larurar ku yi, amma ba yake ɗora mata shinkafa da miya, shinkafa da wake, tana zuwa tana ratsa maza ba. Ko ta kai makaranta cikin 'yan uwanta mata, makaranta ta matan aure. A mutunce alaƙa take da 'yan mata, alaƙa take da matan aure. Yan atamfofi ne take ɗauka a buhu ko a leda tana kaiwa gida-gida, a gani a saya, a bata riba. Ya fi riba. A atamfa guda ɗaya sai ki ci ribar tallan da za ki yi wa, za ki ɗora yarki na sati 2 a atamfa ɗaya. Duk ba atamfa ce a jikinku ba, duk ba hijabi ne a jikinku ba, ashe ana saya. Dukkanku akwai ɗan kunne a jikinku, akwai sarka, ga irin cosmetics, man shafawa, turaren mata, hoda ta mata, abin yankan farce, a'a, underwears na mata, kayan bacci na mata, yan ƙananan kaya da mata suke sa mazajensu, duka ba zai yi nauyi ba in an ɗauka an sa a cikin yar jaka aka rataya ta, ana bi gida ana sayarwa. Za ku iya yi tunda jininku yana tattare da tallan. Amma wancan tallan da muke magana na shiga cikin maza, wancan tallan da muke magana na ratsa tasha, wancan tallan da muke magana na zuwa motocin haya, kaga yarinya budurwa balagaggiya da matsatsen kaya, subhanallah, tana shiga motar haya. Akwai waɗanda wallahi abin mamaki, irin dogayen bus na luxurious bus haka suke shiga suna bi, tana shiga tana jikinta yana taɓa maza. Ina za ku je? Me kuke nema a duniya? Akwai abubuwa na zamani da za ku iya yi maganin talla. Ku je ku koyi kitso. Yanzu mace za ta iya zuwa ta sa 'ya'yanta biyu uku a koya musu kitso a gidanki. Ki buɗe gidan kitso, 'ya'yanki suna zaune a lokacin tallan su zo ana makota suna yin kitso mai kyau da man shafawa mai kyau da abin wankin kai, har ma su rinka wanki suna sa mata kwandishina da komai a gida. Kuɗi za ki samu mai tarin yawa da za ki yi aurar da 'yarki. Ga lalle, sana'ar mata. Ya halatta a shari'a ku buɗe shago a gidanku na 'ya'yanku 'yan mata, mai kun su fita talla, a buɗe musu shago na yin lalle. Duk wata mace anguwa ta za ta yi mijinta lalle ko za a yi biki, a zo mata ne kaɗai su shiga su yi mata lalle, su gyara mata jiki. Ga wannan gyaran jiki da ake yi, gyaran jiki. Duk yarinya budurwa in za a yi aurenta sai an kai ta wajen gyaran jiki. Abun baƙin ciki da za ka yi kuka malam, yanzu wai 'ya'ya maza su suke wannan gyaran jikin.
Namiji shi yake zuwa na gyaran jiki. Kuma abin mamaki, wai mace in Na Maryam ta kasance mai tsananta yin addu'a wa ɗanta kafin ta haife shi da bayan ta haife shi. Allah ya ce zurriyatun ba'dhuha min ba'dhin wallahu samiyun alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. Yayin da ta haifi yar sai ta ga ashe mace ce, ce rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama. Ita kanta Nana Maryam sai da aka yi addu'a kanta kafin haife ta. Addu'ar da aka yi wa Nana Maryam ne Allah ya sa ta haifi Isa alaihi salatu wassalam. Kin ji albarka addu'a. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha, kinji, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ina neman ka tsare min ita da ita da zuriyarta daga shaidan jefaffe. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Addu'a kullum ɗan kenan hannun kina mai addu'a, Allah kai masa albarka. Banda zagi, shegen yaro, kai dai kayi asara a rayuwarka, shegiyar yarinya baki da kirki, wannan dai kin shiga uku a rayuwarki. Haka iyayenmu mata yau abin da suke ga 'ya'yansu kenan. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisi, sai Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin Al-Adabul Mufrad, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana gaggawan karɓan addu'ar uwa ko uba akan ɗanta ko ɗansa, addu'ar nan ta alheri ko sharri. Ku rinka faɗan alheri akan yayanku. Ba a san muguwar addu'a, zagi. Idan kika zazzage ta, kika tsitsine mata, haka za ta rayu a tsine. Daga yarinya ta zo ta girma, ta yi girma, ta gama shaidancin nata, abu ya zo ya lalace. Kuma duk wacce ta bar yarta tana talla, tana wannan shaidancin, wallahi na farko dai ba ta samu miji akan kyari ba, sannan kuma ma ba lallai ba ne ta samu na kirki. Sai an gama shaidancin sai a zo. Kwanan na wata baiwa Allah ta bugo waya, akar muka lawa taimaka da addu'a do Allah, wallahi ga ta nan, wallahi malam aure nake buƙata, aure ya malam, aure nake so, aure wallahi ido a rufe. Malama yarinya ce budurwa, ta girma ta kai munzalin auren, auren ya ki zuwa, ya ki kwata-kwata. An yi, an yi, abun ya gagara. Bokon ne an je an yi boko, yan aƙidar boko an je an yi, an gama, an samu takardar, yanzu aiki ma ake yi, an shiga banki ana aiki, ga kuma jiki ya girma. In kin ganta sai kiga kamar uwa ce, amma budurwa ce. Ta ce malam aure nake, kamar na kwata nake nema, ga motar hawa, kullum za a yi wanka a tafi ofis wajen aiki. Su abokanan aikin nata sun ƙi su aure ta, ita kuma ta yi girma wa samarin unguwa. Kuma lokacin ana yarinta an yi tashar holiya, an bi maza, an yi iskanci a jami'a, an yi duk abin da za a yi. Mutane kuma suna da shi a tarihi. Da mutum ya zo yana neman ta, sai 'yan unguwa su ce kai, kai nesa da yarinyar nan, ta bi maza da, yanzu kuma ta tuba. Amma wa ya gane ta tuban? Shi yasa wallahi duk uwar da ta bar yarta tana yawon tallace-tallace, ta bi maza, ta yi shaidanci, ta yi kaza, ta yi kaza, to ina gaya muku aure ma sai ya gagare ta. Ki zo ga ta ta girma, ta zama har ma ta girme ki ke ma a gangan jiki, auren ya gagara saboda ta lalata rayuwarta, maza sun lalata ta.
A yi ƙoƙari a kiyaye don Allah, iyaye na mata. Ki ƙoƙari ki nemi mijin ƙwarai wanda zai taimake ki ku yi wa 'yarki tarbiyya. Duk yanda kike da addini, duk yanda kike son 'yarki ta zamanto mai tarbiyyar ƙwarai, wallahi idan baki zaɓi mijin ƙwarai ba, kin shiga uku. Ku daina auren mutane saboda rigunansu masu kyau. Ku daina auren mutane saboda suna da manya-manyan motoci. Ku daina auren mutane wai don suna da manya-manyan gidaje ko suna da manya-manyan shaguna ko suna da kujera ta siyasa ko sarauta ko na abu. Ko aure mutum dan Allah. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo neman yarku ko ta zo neman miji wanda kuka yadda da halinsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. Hali da ɗabi'a da addini, abinda annabi ya ce a zaɓa ke. Wannan su ne sifofin da aka ce a zaɓa. Illa tafalu, idan ba ku yi haka ba, za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi mai girman gaske. Ku daina hankoro kuna kwaɗayin duniya don aurar da yayanku. Manya-manyan gidaje nan kuke so ku kai yayanku. Akwai wanda take zaune a babban gidan, wallahi tallahi wacce take a gidan kara ta fita kwanciyar hankali. Sirri ne, Allahu alamu. Akwai wanda mijin ma ta neme shi, wallahi bai da ma lokacinta. Ya waiwaice ki ma wallahi sai dai da zagi tsakaninku da shi. Akwai talakan da kuma kullum kina tare da shi sai yanda kika yi da shi. Wancan ko yana da wasu matan banzan a waje, ko kuma yana da wasu matan da sun fi ki matsayi, ko waiwaye ki baya yi. Uwa ita ce makarantar farko ga ɗarta ko ɗanta, kuma uwa ita ce take da abin da za ta sa na kafa tarbiyya a gidanta. Ita ce almurabbil asbaqu qabla al-abi, ita ce take gaba da kowa sama da ma uba a wajen tarbiyya. Tausayin uwa da jin ƙayin uwa ya fi na uba akan 'ya'yanta. Uwa musulma ita ce hasken gida, da ita ne 'ya'yanta suke samun tarbiyya. So ashe magana tana kanku ne. Wannan harkar talla da ake faɗa yanzu zan fara magana a kanta. Na'am, saboda adalci na zance, akwai iyayen da larura ya sa suke tura 'ya'yansu su yi musu talla. Larura wannan ba za ka kore ba. Yanzu akwai uwar da uban ya mutu ya bar mata marayu, yara 'yan mata da maza ga sunan bila adadin wajen 17 ko 18 ko 20. Shi kuma talaka ne miskini, bai da komai, haka ya mutu ya batta. Sannan kuma ba ta da mai taimakonta, dangin mijin ba sa taimaka mata, ba ta da yayye ko ƙanne maza da za su taimake ta. An bar mata siyarin gudanar da gidan, gidan gado ne shi ɗaya suka ci suka tsira da shi. Dole ta sa take yin jaura, take yar sana'a, ta tura 'ya'yanta su je su dan sayar, dan abin da aka samu na riba a yi cefane da shi ko na makamancin wannan. An tambayi wata mace, ke me yasa kike dora wa 'ya'yanki talla, ba kya barin su a gida tare da ke? Tace wallahi a tallan nan ba dan riba nake yi ba, amma idan muka yi abincin tallan a ciki ne za mu samu abincin rana a gidan, albarkacin ɗan abin da mu ɗauki na jauran da za a sayar mu bayar a ciki, kuma mu ɗan ɗiɗɗiba yara a ɗan tsatsakura musu a kwano su samu ɗan abin da za su ci. Wannan ɗin shine ribar kawai, amma abin da ya tafi shi yake dawowa kawai. Me yasa? Ba ta da mai taimakonta, ba ta da gwamnatin zai taimaka mata. To ki gaya ma, idan ba ta sana'ar ba ko ba ta jauran ba, ya za ta yi? Akwai wanda uban ya mutu ya bar mata yara da kuɗin makaranta.
'Yan uwansa ba sa taimaka mata, lokaci yayi da za ta biya kuɗin makaranta babu. Wannan dole ta sa yarinyar idan ta dawo sai an ɗora mata kayan talla ta je ta sayar, da shi ne za a rinka yin asusu har a samu ɗan abin da za a biya mata kuɗin makaranta. Wannan ma dole ne mu sa su a lissafi. To amma duk da larura ta sa ana yin tallan, kenan akwai tallan da larura ta sa ake yi. To tunda larura ne ta kaddara, to bai kamata a keta dokar Allah saboda ana aikata larura ba. Akwai kuma matar da wallahi tsabar ra'ayi ne sha'awar tallan take yi. An yi magana ta ce a'a, ni ma uwata da talla ta girmar da ni. Ba wani ribar kirki, kawai da yarinya ta je ta bata lokaci, babu zuwa makaranta ba komai. Sha'awa ake aje a yi tallan kawai. Ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, ba ta da matsalar biyan kuɗin makaranta na 'ya'yanta. Kai akwai ma uban yaro ko yarinya da gatansu, amma sai ta yi tallan, tunda tallan dai shi ake so a yi. To waɗannan su ne abin magana. Dukanku gaba ɗaya, da wanda suke da wancan uzuri da larura da wanda ba su da larura, ya kamata ku ji illolin talla. Ɗaya daga cikin illolin a gurguje, illolin talla ga 'ya mace. Na farko dai, kashe ilimi ne. Duk yadda aka ɗora ta a titi tana yin talla ko tana zuwa kasuwa talla, to gaskiya an kashe mata iliminta. Masu ɗan dama-dama ne ma da safe take zuwa makarantar boko, da yamma islamiyya, ko Allah ji kanta, bara a je islamiyya ba, gwanda a je a yi jaura. Daidai yake da kin ɗaure yarki ba kya ba ta ilimi, ta zama jahila. Ba yanda za a yi ta je gidan mijinta ta zo da wani abu na alheri na ilimi, saboda haka za a kai ta dinkim. Kenan daga cikin illolin talla akwai kashe ilimi da tabbatar da jahilci. Kuma duk yarinyar da take talla za ga ko a makaranta za ga bata da ƙoƙari galiban, ba don wani abu ba, saboda ba ta da lokacin da za ta yi karatu. Ilimi kuma kun san wajibi ne, haka annabi ya gaya mana, neman ilimi wajibi ne ga mace da namiji. Da ilimi ake sanin Allah, da ilimi ne ake bin dokokin Allah. Ya kamata ki sani ya ke uwa, ke ɗin talla kika yi aka aurar da ke? Me zai cutar da ke don kin haƙura tura yarki talla? Abu na biyu, gangan jikin mace, ni'imar mace ma 'yar talla, ni'imar da take tattare da ita bai kai wacce take zaune a gida ba ta zuwa talla ba, saboda akwai nau'i na wahala a tattare da ita. Gaɓoɓinta ma bushewa suke kamar na namiji, saboda yawan zirga-zirga, ɗauki sunkuya tashi, ɗauki wannan kai wannan da waye da sauransu, ga yawo kamar kaza. In dai ba wacce take da sana'ar a wuri guda take zaune ba. Ita ko mace ana so a same ta da cikakke da wadataccen ni'ima a tattare da ita a gangan jikinta. Wannan yana ƙara mata daraja da matsayi a wajen mai gidanta. To wannan kuma ta ƙare garantoyi, yawo take yi kullum, ta gaji. Ko akuya ce wacce take yawo da wacce aka ɗaure ta, ko in ce da ke rago, ragon da yake yawo yake zirga-zirga a waje da wanda yake a ɗaure turka shi ake abinci ake bashi, kitsen jikinsu da bambanci. Haka ne? Kenan yana rage mata kukan mace ɗin. Abu na uku, yana sa ya mace ta buɗe ido. In na ce buɗe ido a nan, talla tana sa mace ta zama mara kunya wani lokacin. Yanzu yarinya za ta buɗe baki ta yanka miki wata magana da baki taɓa tsammanin ta san wannan maganar ba. Buɗe ido. Ta ido tana zubewa, me ta ido? Kunya.
'Yan matan da an sani suna da kunya sosai a tattare da su, ba sa iya tsayuwa mai tsawo suna magana da maza. Kai wallahi 'yan mata na da ubansu da ya haife su ba sa iya zama su ɗau lokaci da shi. Ya mace wallahi ba ta iya daɗewa da ubanta, tafiya take yi nan da nan kawai, ɗan alaƙa gajeriya ce. Amma yau 'yan matan yanzu to ta tsaya da namiji tana talla nan, sai namiji ya zo ya minti 15 ga ta gashi tana kallon ruwan idonsa yana kallonta, kuma babu abin da ba zai gani ba a jikinta. Ta saba da maza, ta zare ido gau in gaya miki, tana faɗin maganganu daga ƙannanta da yayyanta zaki gane. In ta tukuikoyo wata ashar ta jefo wata ƙanwata da ta yi mata laifi, abin zai baki mamaki. Saboda me? Ta je ta koyo a tasha, yar talla ce, a tasha take talla ko a kasuwa take talla. Wanda kuma mace ana so ta zama mai kamewa, mai kiyaye bakinta. So akwai wannan fitsarar da kunya. Saboda kunyar mace fa ana sifanta annabi fa, kunyar annabi ake sifanta shi da kunyar mace. Aka ce manzon Allah yana da kunya kamar al'azra fi khidriha, kamar yarinya budurwa da take cikin gidansu a ɗakinta. Da yarinya budurwa da take cikin ɗakinta a gida kullum idan an shigo unguwa ma, in aka shigo gida ba za a san akwai yarinya budurwa ba, saboda ko fitowa a tsakar gida ma ba ta iya fitowa saboda tsabar kunya. Amma 'yan matanmu na yanzu, yarinya budurwa a gidansu akwai samari matasa da 'ya'yan uwarta da 'ya'yan ƙannan mahaifiyarta da 'ya'yan makota da waye, yarinya za ta shiga banɗaki saboda 'yar zamani ce, ta yi boko, ta shiga talla, ta sheƙe, idanta ya buɗe, haka za ta shiga ta yi wanka ta fito tsakar gida, daga ita sai zani ƙwaya ɗaya a jikinta. Wata ma wallahi tawul take ɗaurawa ta ratsa tsakar gidan nan. Kai akwai wanda take shafa mai a tsakiyar gida da samarin gida suna kallonta saboda kunya gaba ɗaya ruwan kunyan ya zube a fuskanta. Yanzu za ki iya ki je ki wanka ki ratsa tsakar gida daga ke sai zani ana ganin jikinki? Me ya jawo mana wannan? An cire mata kunya, tana kallon fima-fimai, tana shiga cikin maza, tana wayewa da sauransu. Ta canja zani a gaban maza, saboda lokacin da take wurin tallan ta sha zuwa tana buɗe zaninta a gaban maza tana ba su abinci. In zaninta ya kwance a gabansu za ta yaye zanin, ana kallon siket ɗinta, wallahi ta yaye zaninta da ɗaura. Ɗan kauce wannan ma da mata suke, ita ba ta yi, da yake shaidaniya ce. Ko kun san cewa yanzu daga cikin 'ya'yanku mata akwai waɗanda wallahi a gaban maza suke, sai ta zo za ta wuce ta wajen maza sai ta jefar da gyalanta, ta saukar da shi ya sauka kafaɗarta, ana ganin gashinta, ana ganin kaza ɗinta. Ko kun san akwai masu wannan? Ko kun san akwai wanda suke canja zani? Yanzu ba kwa ganin tarbiyyar matanmu yanzu, ya mace tana shayarwa za ta zo bakin titi tana jiran motar haya. In Allah ya sa da a bakin titin nan za ta ciro ɗanta yana kuka, za ta bashi mama, ta sa hannunta a breziyarta ta zaro a bakin titi a raha kyauta, ta buɗe tana ba wa yaronta nono. Kai bari in gaya muku, ba ma a bakin titi ba, a motar haya. Matan Bahaushe, matan Fulani, a motar haya mace tana cikin tsakiyar motar haya, in ɗanta yana kuka yana buƙatar nono, haka za ta ɗage hijabin nan haka ta yayi ta fitar da mamanta araha ta bashi ya sha. Kowa yana kallo, makota duk su sha kallo. Subhanallahi alazim. Bari in gaya miki, a makarantun islamiyya ma inda babu tarbiyya, malami yana karantarwa a aji, wallahi mace ɗanta yana kuka za ta ciro a kan teburi, ta ciro nono tana bawa yaron nan nono, sai dai malamin ya juya baya, shi ya jiyo, ko ya kalla ko kar ya kalla, wannan shi ta shafa. Haba da Allah, yanzu dan Allah matsayin mu bai wuce wannan ba, kimar mu bata wuce wannan ba, darajar mu bata wuce wannan ba. To daga cikin illolin yin talla yakan sa mace ta buɗe ido, ta ƙeƙashe, ta zama feƙaƙƙiya. Na sha ganin mace a kasuwa tana talla, ta ɗauki gyalanta ta ɗaure ƙugunta gida biyu, za su yi doke-doke da wani dan bai bata ₦50 ɗinta ba. Bari in gaya muku wani abu guda. A tallan nan kuɗi fa idan suka zo bayarwa, akwai wanda wallahi za ta ba namiji kuɗi sai ta tafa ma da hannunsa.
Akwai wanda wallahi sai ya riƙe hannunta zai karɓi kuɗi. Akwai wanda sha'awa ma take, yana ɗan miƙa ne ya karɓa, sai ta taɓa hannunsa dole saboda ta samu wata biyar buƙata ko ya take. Haba da Allah iyaye mata, wannan wulaƙanta kai da me yayi kama? So mu da muke kira akan addini ko muka yadda za mu bauta wa Allah a rayuwar muka ce addini shine abin yi, ya kamata mu faɗakar da kanmu da 'ya'yanmu. Shi sa wallahi ni kullum ina faɗa a wajen wa'azi da karatu, ina ganin wallahi in ba dole ba ya kamata a haƙura da sallar nan. In dai bai zama dole ba a haƙura da ita shi yafi, saboda sharrin da ke cikin tallan nan yayi yawa wallahi. Daga cikin illolin talla, a nan ne idan mace koda tana da tarbiyya sai ta je ta koyi rashin tarbiyya, ta koyi zina. In kin ga dama ke ce ta dalilin talla mata suna koyan zina. Na'am, akwai wanda ake yin cinikin kayansu gaba ɗaya, sai a ce shinkafar taki gaba ɗaya ta nawa ne? Ta ce ba, sai tana cewa ba ma dai da yawa ba ne, 2,750, da miyar da naman da komai da shinkafar da komai. Sai ya ce ya sai, amma da sharaɗin su haɗu a wuri kaza. Ta rabar da abincin wa abokanansa ko a kai wajen aikinsa ko a kai wani kuri, ita kuma ya tafi da ita sai ya yi barna da ita. Ta yadda ta ba da mutuncinta, ta ba da jikinta a yi lalata da ita don a mata juyen wannan abincin. Wannan ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Akwai matan da suke mafiya mata mafiya haɗari, 'yan talla mafiya haɗari su ne wanda suke kai wa magina abinci, masu gini. A yi haƙuri, ba sana'an nake taɓa ba, ina buga misali ne. Galiban ana samun koke-koke suna yawa wa masu gini, birkiloli suna lalata 'ya'yan mata, suna da rasar kunya da yawa da yawa da yawa a cikinsu. 'Yan tallan mai a cikin 'yan talla ma wanda suka fi kowa haɗari irin 'yan talla na masu gini. An sha kama yarinya a gida da ake ginawa a tsakanin bulo da bulo ana lalata da ita. Akwai wata idan ta ɗauko tallanta tun ƙarfe 11 za ta kawo abincin nan a wurin masu ginin nan, wallahi har ruwa take ɗebo musu. Akwai wanda za ta tsaya ma idan wukar filasta ta faɗo ita za ta ɗauka ta miƙa, su za su sai abincin. Za ta zo ta zauna ne ba za ta tashi ba sai ƙarfe 5 in masu gini sun tashi, a lokacin ita ma za ta tashi. Ki duba yanzu halin da ake ciki, yarinya budurwa ki fitar da ita daga gidanta tun ƙarfe 10, ba za ta koma gidanki ba sai ƙarfe 5. Kin kashe mata rayuwa wallahi totally. Wallahi gwanda ta zauna a gida ta kwanta ta huta ta yi zikiri ta yi salatin annabi, ta dawo a gajiye. Yar makarantar islamiyya ta makarantar daren nan ma da ake yi ba za ta iya zuwa ba dan a gajiye take. Iyayena mata, ku ɗauki wannan faɗakarwa da muhimmanci, ko da ke yarki ba ta talla, ki isar da wannan saƙo ga waɗanda suke wannan talla, ku kare mutuncinku da darajar ku. Ko kin san cewa akwai matan da suke samo ciki na shege a talla? Ta dalilin talla za ta samo cikin shege. Yarinya ba ta taɓa sanin namiji ba, ta dalilin tallan nan za ta san namiji. Kuma a wannan gaba akwai iyayen da su suke taimakawa wajen 'ya'yansu su je su yi ɓarnar. To uwa ne za ta ɗora wa 'yarta talla, idan ta ɗora mata sai ta daki da gadon bayanta, dan abu kazan ki karki yadda ki damun da komai sai kuɗi sai kwano, duk abin da zaki sai kin sai da kayan nan. Akwai yara 'yan mata da aka kama sun yi tallan ba su sai da kayan ba, suna ta raɓa-raɓa sun ƙi su koma gida, saboda ta san idan ta koma gida ba ta sai da kayan nan ba uwarta sai ta mata ɗan karen duka. Dan abu kazanki ina kike baki je kika sayar mana da abincin nan ba. To yanzu wannan yarinyar idan za ta samu wani wanda zai saye mata ya bata kuɗin ya lalata da ita, ba za ta bayar ba. Alhali za ta je ta yi wannan zinan da za ta yi din, ko ya je ko bai zina da ita ba, ya yi amfani da gangan jikinta. Ai kin ga ya koya mata fitsara da rashin hankali da rashin mutunci. To wallahi za ta iya ba da mutuncinta a taɓa mutuncinta dan a biya ta wannan kuɗin ta kai wa uwarta akan ribar da bata wuce naira 65 ko 70 ba.
Yanzu yalan bello fa za ga 'yan mata suna sayarwa wannan ɗata ɗin a ɗan faranti haka za ta ɗauka ta ɗora tana tafiya ta kewaye kasuwa, sai ta yi awa 7 tana tallan ɗatar da bata wuce naira 270 ba. Ta kashe lokacin, ta kashe rayuwarta. So ina kira ga iyaye mata, ku duba waɗannan matsaloli, duba na basira, duba na haƙuri, duba na jin ƙai, duba na tausayi. Ku tausaya wa kanku. Daga cikin matsalolin da suke damun mu kenan. Akwai wani gari wata ran da na je karatu, na lura na ga gaba ɗaya garin, mutanen garin matan su talla suke yi. Wallahi idan yamma ta yi, idan kika zo bakin garin gaba ɗaya 'yan mata ne, wata yalan bello, wata biredi, wata goro, wata kunun zaƙi, wata ruwan sanyi, ha, wata shinkafa da wake, wata kuma da miya, wata kuma kaza, ke har nama. Nama fa, ki duba wani abu, me alakar mace da tallan nama? In na ce nama, naman miya. Wata ta je ta sayo salat, salat ɗin nan gaba ɗaya sarin salat ɗin da za ta yi bai wuce na naira 100 ba, haka za a loda mata shi, ta je ta zagaya tana bi. Wani abun ma ba saya ake ba, amma sai ta saya. Wata fa har ɗinya fa, ɗinya, kanya, gwaiba, lemo da ayaba wanda ake kasawa a tebur, sai ta je gurin masu 'yan teburi saboda talauci ya mana yawa, ta je ta ba da farantinta a zuba mata lemo da ayaba, ta je ta zagayawa. Mai lemo da ayaban ya ɗora nasa, ita ma kuma talla za ta je ta, sai ta gama sayarwa ta dawo ya bata naira 100, ta koma da farantinta. A bata ƙwaya uku, ƙwaya huɗu matattu ruɓaɓɓu ta kai wa ƙannanta. Idan kuna so ku yi talla mai mutunci, ga abin da ya kamata ku yi. Akwai talla da ya kamata a yi. Yarki yarinya budurwa za ki iya sa ta ta yi, amma an ware mata lokacin karatunta, kamar misalin irin 'yan kunne, ta sa a ɗan leda a ɗan kit, tana bi gida-gida tana sayarwa matan aure. Wannan babu aibu a ciki. Ba wai tallan da za ta je cikin maza ba. Ke mata sarin 'yan kunne da sarƙoƙi da takalman yara da atamfofi da gyale-gyale da hijabi na yara da na manya da niƙabai da zobe da takalma na mata. Ta samu 'yar jaka tana ratayewa a kafaɗar, tana shiga gida-gida. Ina kwanan ku lafiya, ga kayan talla na kawo muku. Idan an ware mata lokacin karatunta inda larurar ku yi, amma ba yake ɗora mata shinkafa da miya, shinkafa da wake, tana zuwa tana ratsa maza ba. Ko ta kai makaranta cikin 'yan uwanta mata, makaranta ta matan aure. A mutunce alaƙa take da 'yan mata, alaƙa take da matan aure. Yan atamfofi ne take ɗauka a buhu ko a leda tana kaiwa gida-gida, a gani a saya, a bata riba. Ya fi riba. A atamfa guda ɗaya sai ki ci ribar tallan da za ki yi wa, za ki ɗora a yarki na sati 2 a atamfa ɗaya. Duk ba atamfa ce a jikinku ba, duk ba hijabi ne a jikinku ba, ashe ana saya. Dukkanku akwai ɗan kunne a jikinku, akwai sarka, ga irin cosmetics, man shafawa, turaren mata, hoda ta mata, abin yankan farce, a underwears na mata, kayan bacci na mata, yan ƙananan kaya da mata suke sa mazajensu, duka ba zai yi nauyi ba in an ɗauka an sa a cikin yar jaka aka rataya ta, ana bi gida ana sayarwa. Za ku iya yi tunda jininku yana tattare da tallan. Amma wancan tallan da muke magana na shiga cikin maza, wancan tallan da muke magana na ratsa tasha, wancan tallan da muke magana na zuwa motocin haya, kaga yarinya budurwa balagaggiya da matsatsen kaya, subhanallah, tana shiga motar haya. Akwai waɗanda wallahi abin mamaki, irin dogayen bus na luxurious bus haka suke shiga suna bi, tana shiga tana jikinta yana taɓa maza. Ina za ku je? Me kuke nema a duniya? Akwai abubuwa na zamani da za ku iya yi maganin talla. Ku je ku koyi kitso. Yanzu mace za ta iya zuwa ta sa 'ya'yanta biyu uku a koya musu kitso a gidanki. Ki buɗe gidan kitso, 'ya'yanki suna zaune a lokacin tallan su zo ana makota suna yin kitso mai kyau da man shafawa mai kyau da abin wankin kai, har ma su rinka wanki suna sa mata kwandishina da komai a gida. Kuɗi za ki samu mai tarin yawa da za ki yi aurar da 'yarki. Ga lalle, sana'ar mata. Ya halatta a shari'a ku buɗe shago a gidanku na 'ya'yanku 'yan mata, mai kun su fita talla, a buɗe musu shago na yin lalle.
Duk wata mace anguwa ta za ta yi mijinta lalle ko za a yi biki, a zo mata ne kaɗai su shiga su yi mata lalle, su gyara mata jiki. Ga wannan gyaran jiki da ake yi, gyaran jiki, duk yarinya budurwa in za a yi aurenta sai an kai ta wajen gyaran jiki. Abun baƙin ciki da za ka yi kuka malam, yanzu wai 'ya'ya maza su suke wannan gyaran jikin. Namiji shi yake zuwa na gyaran jiki. Kuma abin mamaki, wai mace in an samu a wani wurin akwai inda mata suke, akwai inda maza suke, wai sun fi son na mazan. Ina so na gaya muku, ko kun san cewa yanzu maza wai ta kai ga saboda neman sana'a maza suna buɗe shaguna na kitson mata? Ƙwarai kuwa, namiji ya zo ya buɗe shago kamar yadda zai buɗe shagon aski. Saboda lalacewan wannan al'ummar tamu, Allah ya isa, wulaƙancin ya isa, a ce namiji ya zo ya buɗe shago, wai shagon kitso, kuma namiji ne yake yin kitso. Mace ta zo da mutuncinta ta miƙa kanta, namiji ya zauna ya haɗa kafaɗarsa ta jefa kanta a tsakanin kafaɗa, a tsakanin gwiwar namiji ya mata kitso. Wannan lalle da wannan kunshin, wallahi akwai inda maza ne suke, akwai kunshin da har a ƙirji ake yi, ƙirji a nan mace za a yi mata fulawa, kuma namiji ne yake yi. Ta sa kanta i wanke i gyaggyara ya yi mata kitso. Kuma kuna kai kanku, kuna kai 'ya'yanku. Ku faɗi gaskiya, ku ji tsoron Allah. Saka hijabinki, saka niƙabinki, zaman aurenki wane ne wallahi bai zai miki amfani ba matuƙar baki kare mutuncinki akan wannan abubuwan ba. Akwai damuwa. To shi yasa duk macen da ta zama haka, to ko an aure ta aka kawo ta gida, matsala ne kawai, bala'i za ta jawo maka da tashi hankali. Yaranmu 'yan mata yau sun saba da maza, a haɗa jiki da maza, saboda kullum tana talla tana haɗuwa da maza. Akwai wadda fa da kokawa take karɓan kuɗinta a wajen wanda ya sai kayanta, kokawa wallahi sai sun yi kokawa, da gangan zai ja ki kokawa, ko da gangan zai zo ya fisge naira 200 ki, wallahi ni ka bani, wallahi ka bani, sai ya ce gashi karɓi. Kina zuwa yana jawo ki jiki, kina zuwa yana, har sai ya ɗaga hannunsa sai kin taɓa jikinsa kin karɓa. Wallahi ni na rasa me yasa mata ba sa ganin kiman kansu, me yasa mata ba su damu da darajar kansu ba. Yanzu haka za mu yi ta tafiya, wannan wulakancin haka za mu tafiya. Ke fa mace fa jikinki al'aura ne, mace jikinki al'aura ne. Larurorin da suke gindawa, wala har motar haya ɗin nan, inda ba dan larura bai kamata mace ta shiga motar haya da namiji a ciki ba, saboda za ku zo ku hawa motar nan dole jikinki zai taba jikinsa, an haɗa ku fasinja mota mutum huɗu a kujera, wasu ma 'yan renin hankali mutum biyar, a sa mace a tsakiya, namiji ya matse ki namijin. Akwai abin da na gani da ido na wata ran a wata mota, abun bakin ciki. Mace ce ta ɗauki talla, kuma ita ma 'yar talla ce, ta ɗauki kayan jaura, kayan sayarwa, za ta kai kasuwar ƙauye. Uwarta ta haɗa mata, ai babbar 'yar kasuwa ne, robobi kula kula na shinkafa an zuba a buɗin mota an yi mai, ta shiga mota. A motar aka zo aka haɗa ta da maza, bata damu ba, tana zaune. Wallahi ina gaya miki, ana tafiya bacci ya kama ta, sai gashi kawai daga baccin nan sai ta kwanta jikin namijin. Shi ko yi shiru abinsa, wallahi tallahi. Me kwan ma ya dan zungure ta, ta dan tashi ya ce bacci yayi shiru. Wannan ganin ido na na gani, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kwanta a jikinsa gabaki ɗaya, za ta tafi talla, tana cikin motar haya. Wani kuma shi ɗin baccin ne ya kama shi, sai yake kwanciya a jikin matar. To matar tana ɗan kamewa, sai ta ture shi. In ya kwanto sai ya daɗa gyangyaɗa, sai ya danne jikinta, sai ta rinƙa angije shi, har sai da ta kasa haƙuri ta tashi shi, malam ya kake kwanciya a jikina? Me ya kai ki kika je kika haɗu a mota aka haɗa ki da namiji? Akwai matar da take gaya mun ta shiga motar haya za ta je asibiti, da ta zauna sai ta saka jaka a tsakaninta da namijin da zai zauna. Shi da ya zo sai ya ce wallahi tallahi bai zai ba sai kin cire jakan nan. Yan renin hankali, yar wulakanci, ni za ki kyamata? Ta ce malam ni ba zan haɗa jikina da naka ba. Ya ce wa direba ko ka sauƙi matan nan ko ta cire jakarta ko kuma ni baran hau ba. Ni ba wata macen da za ta zo, kuɗi kika biya, kuɗi na biya. Aka yi ta rikici da yarinyar nan, wai sai ta cire jaka, wai dan me za ta sabbaba musu matsi.
Ya bari ko ta bari ya haɗa jikinta da nasa. Akwai namijin da burinsa kawai ya haɗa jiki da naki kawai, ya riga ya biya buƙata. Amma ke da yake baki da wayo, baki fahimta ba. Ana gaya miki ki bi Allah, gani kike an takura miki. Da yawa yanzu mata, wa'azi da ake na matan nan, gani suke an matsanta musu. Da biki aka kira aka ce a zo za a yi biki, za a yi kiɗa, za a yi rawa, ba masa katsinke. Saboda gani suke kar ma su je ma a yi musu wata magana da za ta takura wa rayuwarsu. So ya kamata iyaye na mata, wannan matsala ta tallace-tallace, mu yi ƙoƙari mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙe ta, mu gama mu modernizing ɗinta, mu mai da ita tsarin da ya dace da musulunci. Kar ku manta, musulunci baya muku baƙin cikin ku samu arziki, kuma musulunci bai hana mace ta yi sana'a ba. Amma akwai sana'ar gida. Yanzu za ki yi shinkafa da wake a gida, a rinka zuwa ana siya. Duk wanda yake so, namijin da yake so ya aiko kwano a sa mai, ko kuma a sa masa a kwano. To amma ina, akwai 'yan tallan da kuma ofisoshin gwamnati suke bi. Mai ofis zai kira ta a waya kawai, "Wance, kawo min abinci, shinkafa da miya ta 250, naman naira 100, 350." Ita za ta ɗauka da kanta, ta yi kwalliya, ta gyara jikinta, ta yi mai, ta matse jikinta, duk abin sha'awa. Kuma haka suke yi, yadda kika san neman maza ta fita, duk wani abu na fitina, ba su fiye ma sa hijabi ba wallahi. Ita za ta rinka bi ofis ofis suna kai musu. Wani da ya shiga sai ya tura ƙofa, daga nan kuma sai ya fara mata maganar banza. Ba abin da ba a yi, akwai abin da wallahi bai zai faɗu ba. Daga kai masa abincin nan, wallahi sai ya taba jikinta. Wata wallahi da kokawa za ta fito ofis ɗin, tana shiga zai rufe ƙofar. Ko da bala'i sai ya amfana da ita ko yaya. Me ya kai ki talla? Wallahi ba na so ni, wallahi in dai haka zaka mun, baran ƙara zuwa ba. To ke haka ake yi, kaza kaza kaza. Tana, "Wallahi ka bari, ni ka daina taba jikina." Ina, kafin ta farga ma ya riga ya je jikinta, kuma ba yanda ta isa ta yi da shi, saboda rayuwarta ta allaka a wannan tallan, wannan ma'aikatan nan take kai kayan abincin ana sayarwa. Ba za ta iya ba, dole ta haƙura ta rufa kanta asiri. Bayan an yi mata wannan, mazaje sun mata wannan, duk sun tattaba jikinta, sun yi komai, shikenan wanda tsautsayi kuma ya kama shi, haka za a zo a ɗauke ta a kai ta gidan wani. Shi yasa daga cikin illolin talla, 'yar talla da wahala ta samu mijin ƙwarai. Ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri. Yanayin ne, maudu'in ne ya zo da haka, amma ba daidai ba ne mu tara ku ba mu gaya muku gaskiya ba. Duk mutumin da yake mai kamamman mutum, idan ya zo zai yi aure, sai aka ce masa, "Kai, wannan yarinyar fa 'yar talla ce," sai ce ya haƙura, saboda babu aminci akan 'yar talla, sai wanda Allah ya kuɓutar. Kuma duk wani abu na tuhuma za a iya yi miki, musamman a irin wannan zamani da rashin imani ya yawaita ga al'umma. To don me yasa zaki kai yarki inda za ta zo ta yi bandaro, ta zo ta gagara a ruwa? Me yasa? Ki mutunta, ki kimanta, ki daraja, ki yadda da halin da Allah ya ajiye ki, ba za ki wulaƙanta ba in Allah ya so yadda. Kowace uwa tana son yarta ta yi farin jini wa samari, amma a wannan zamanin duk wanda ya san yarinya tana shiga tasha tana kai abinci, tana shiga cikin kwandasta da direbobi, gaskiya ba lalle ba ne ya saki jiki ya je ya auro ta. Duk wanda ya san yarinyar nan tana yawo tana shiga cikin magina ko tana zuwa kasuwa tana sayar da abinci, ba lalle ba ne ya saki jiki ya yadda da ita. Kai, yawan zuwan kasuwan mace ma akwai alamar tambaya akan shi. Ba cewa ne haramun ne ta je kasuwa ba, amma akwai alamar tambaya, akwai tuhuma. Saboda mata suna da sakin jiki in suka je kasuwa. Bini bini na tafi kasuwa, Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin me take a kasuwan nan. Akwai matar da da aurenta Da komai, tunda Allah ya bata jiki mai kyau irin na mata, mai gidan ya bata dama, 'yar kasuwa ce, tana fita ta je daga wani gari take zuwa Kano. Wannan ɗalibi na yake gaya min, shago ne da shi, takan zo ta sayayya a wajensa. Ya ce malam, abin ba a cewa komai. Ya ce malam, in dai za a yi mana hisabi akan abin da muke a shagunan mu, to ba lalle ba ne mu samu aljanna. Ya ce idan muka dawo gida, ustazai ne mu, a masallatai da mu ake karatu magariba da isha'i, da mu ake komai, amma in muka je kasuwa, idan ka ga yadda muke karaskiya da mata na aure da wanda ba na aure ba, abin ba cewa komai. Musamman mutum yana da shago da yake da kaya da yake da alaka da mata, sai dai Allah ya kuɓutar da shi kawai. Ya ce akwai wata matar da ta zo, idan ka ganta wallahi za ka ce bata taɓa haihuwa ba, ka ce budurwa ce. Kwalliya take ta fitar hankali, daga wani gari take zuwa sayayya. Ya ce malam, gaba ɗaya sai ta nuna mun ba ta da aure. Malam, idan ta shigo shagon nan ina faɗa ina ki daina, bayi da kyau. Tana zuwa shago, abin da take fara yi, gyalan da ta zo da shi, dan ba hijabi take sawa ba, gyalan da ta zo da shi kawai ɗauka take ta rataya shi a jikin anga, sai ta shiga ɗaukan atamfa ne, lesi ne na mata ne, takalma ne, wane ne, tana haɗawa. Babu gyalan mata cire shi. Saboda me? Saboda ta fitine shi. Kin ji sharrin yan tallako? Ya ce malam, haka nake kifa kaina, ina danna kalkuleta kuma ina ɗan ɗaga kaina don kar a ɗebe mun wani abu. A ƙwarai sai ta yi masa illa ai. Ya ce wata rana ta yi sayayya, ta yi sayayya, ta haɗa kaya, ta biya. Za a ɗauki kaya inda ko su kai mata tasha inda za ta ɗora mota, aka ce motocin garin su sun tashi. Ya ce ka san me ta gaya mun? Sai ta ce Alhaji, mu je ka kama mana hotel mana. Ya ce me kike nufi da magana in kama muku hotel? Ta ce to me, ba cewa ne ka je ka kwana ba, ka kama mana hotel, abin nan ya sai ka koma gidanka. In kama mana hotel da ni da ke? Ta ce eh. Ƙarara ta gaya masa, ba kunya ba tsoron Allah. Matan nan da kake gani sai dai Allah ya kiyaye mu. Yasa Qur'ani ya ce kaidin mata mai girma ne. Kuma annabi ya yi gaskiya ce la yakhlu wannan rajulun bimra'a illa wa ma'aha dhi mahram. Kada wani ya keɓanta da wata mace face da muharrami a tattare, saboda bala'i da barna da ke tattare su. Yanzu yanzu duk imanin ka mace sai ta canja maka yanayi. Maganin su ai nesa da su kawai, ku yi haƙuri. Ya ce malam, sai jikina kama rawa, na rasa inda zan sa kaina. Ya ce wallahi malam, da na yi bincike ashe matar aure ne da mijinta da komai. Ya ce inda na ba ta dama to da an yi duk abin da za a yi. Mijin mai gida miskini yana can yana koran sauro da mafici a hannunsa, yana murna matarsa ta zo ta yi sayayya. In ta je tasha ya je ya tsaya ya ɗauko ta ya taho da ita, ashe tana alaƙa da mazan banza. Akwai matar da wani ya kira ta a hotel, ba na son faɗi sunan hotel ɗin, amma ni wannan kes ɗin aka kawo min, yar talla ce. Shaiɗanun mutane suna amfani da masu tallan nan. Wannan na muku masu talla masu matsayi, manyan talla, ba 'yan shinkafa da wake ba, ba 'yan shinkafa da miya ba, ba 'yan yalo ba, ba 'yan goro ba. Babbar mace mai talle mai harkar kaya sosai. Sai ya buga mata waya ya ce wance da Allah ina son atamfofi zan je in raba mutane na. Kina da lesi lesi? Eh, muna da shi. Kina da yan Dubai? Eh. Kina da yan kaza? Muna da shi. Kina da yan kaza? Eh. To ki kawo min, ina hotel kaza, ki kawo min na 370,000. Tana murna harka ta samu. Ina ɗaki kaza? Ta ce a'a, ba zan je ɗaki ba, zan je reception ka so a 'yan kujerun da ake na reception ɗin mu yi ciniki, ka bani kuɗi na in tafi. Ya ce to sai kin zo. Da ke mutumin makiri ne, makiri makiri. Sai da ta zo ta kira shi a waya, ya ce ba wani abu, ki zo mana, security ya rako ki. Tana zuwa ashe ya shirya, ya samu wasu ƙwayoyi da abin su dabarin su, ya haɗa mata shayi mai kyau, ya zuba a cikin ti ɗin, ya zuba wa kansa.
Da ta shigo da security ya kawo ta, sai ce, "Thank you very much." Sai security ya koma kamar wasa, tana ta kamewa. Ya ce, "A ga gurin zama hajiya, ba damuwa ai." Yana zuwa dan fara shan shayi, "To fito da kayan." Yana ba ce, "Ɗauki shayi man." "A ya ishi na, dan Allah ki sha." Ba ai wannan wulakanci ne. Yaya zaki zo wuri na ba za ki abin nan ba? Me a ciki? Wallahi sai da ya yaudari matan nan ta ɗauki ruwan shayin nan ta sha, ashe ƙwayoyi ne a ciki. Wannan reality ya faru ne. Ta sha, tana sha, in gaya miki, akan kujerar nan sai ta bingire. Ya haɗe kayansa, ya ɗauki ƙofa ya sa sakata ya rufe, ya ja matar. To ta bugu, ya ɗauke ta ya kai ta kan shimfiɗa, ya yi duk abin da zai yi da ita. Da ya yi ɓarnar da zai yi da ita, ya kwashe kayan ya zuba a jakarsa briefcase, ya sauka ƙasa, ya check out, ya bawo da kiɗin abin nan, wannan ɗin hotel ɗin, ɗakin ga masu wannan, ga masu ga reception, ya buga motarsa ya tafi. Ya yi lalata da ita, ya cinye kuɗinta, ya ɗebe kayan, ita kuma ta sha shayi. To shine aka zo ya aka yi bincike, ya sa aka yi ta buga waya har Allah ya sa lokacin ta farfado. Su ma masu hotel ɗin suka gane cewa gashi gashi. Aka zo aka ɗauko ta unconscious, aka kai ta asibiti, aka yi waye, aka zo aka bibiya, aka zo aka kamo shi. Wai shine ake fatawa yanzu wannan in an masa kaza, an masa kaza, ya dace. To kin ga ashe akan harkar tallan taki wani zai amfani da ke ya je ya lalata miki rayuwa. Hajiya, da Allah muna buƙatar atamfofi guda 200, mu 'yan siyasa ne, za mu raba mutanen ƙauyenmu. Hajiya, da Allah muna so a yi mana odar takalma na yara. Da Allah muna buƙatar jakukkuna na mata. Da Allah muna buƙatar kaza, a kai mana wuri kaza. Ashe an gama shiryawa. Malam, kwanan nan na kama wani, wallahi malam, ɗan talla ne, namiji ne mai sai da talla a gindin masallacinmu, na kama shi, yan Hizba. Wato wani cingam ne ake da shi yanzu malam. Idan mutum ya zo yana so ya yi zina da mace, 500 ake sai da cingam. Normal cingam da ka sani wanda ake saya mai dan farin ledan na ana barewa. Cingam ne 'yan China suka yi shi na bala'i. Duk macen da aka bata, in Allah ya so ya yarda, in dai ta ci wannan cingam din, sai an yi lalata da ita. So yanzu amfani ake da shi, maza samari suna saya idan suna so su yi lalata da yarinya, duk kamewarta sai isiya. In dai har ya iya yaudara ki ya baki cingam ɗin nan kika karɓa, daga zance ya gajiya, shi zai ɗauka yana ci, sai ce gashi. Kowa zai sha'awar cingam, musamman mata 'yan acici kwaɗayi za ta so cingam. Ana baki kina ci, duk inda namiji yake sai kin neme shi da kanki. Haka abin yake, tabbas garanti. Sha'awa ce ta fitar hankali. Kwanciyar hankalinki shine ki yi alaka da namiji akan wannan a wannan lokacin kawai. Wannan ni da shi ga daga 'yan Hizba, 'yan agaji suna masa interview, yana faɗa, ya ce gashi nan kuma gashi ana sayarwa. Kuma dama hukuma ta yi ta magana akan ai taka tsantsan da wannan. To irin wannan cingam ɗin yanzu akwai su. Ina ga wadda za a zo a saya, kina tallakin tafi, wani ya je ya ɗauki wannan cingam ɗin ya miƙa miki, da kanki sai kin bi shi wallahi. Mata, ku abun tausayi ne, amma ba ku san cewa ku abun tausayi ba ne. So akwai illoli masu tarin yawa waɗanda wajibi ne mu sa ido mu kiyaye. Ana muku wannan bayani ne don ku kuɓutar da kanku, tsare kanku. Saƙon da nake faɗa a ƙarshe, wannan harkar talla in bai zama dole ba a haƙura da ita kawai. Ki duba sana'ar da za ki yi ta ba tare da ta taɓa mutuncin 'yarki ba, ba tare da 'yarki ta fita, ko ku yi a gida ko ku yi wanda ya shafi mata kawai. Akwai abubuwa da yawa, yan turaren mata, awarwaro na mata, 'yan kayan yara ɗinnan, 'yan abubuwa haka na mata wanda tsakaninki da mata ne kawai za ki rinka shiga gidaje kina wannan, ba laifi. Amma jaura ɗin nan, yalan bello ne, wane ne, ɗauki wannan shiga nan, a kai makaranta cikin samari, a yi waye. Yanzu barna ta bayyana wanda kuma ba lalle ba ne mutum ya iya kuɓuta, sai wanda Allah ya kuɓutar. Ku yi haƙuri saboda yanayi na lokaci, barin dakata a nan. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓan harshe ina fatan Allah ya rangwanta mana, ya yafe mana.
Allah ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana mutuncin mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.